Insha Allah za mu ci gaba da darasinmu na biyu yau a cikin littafin Arba'una Hadith, wanda muke jin gwalagwalan hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kusan mun mayar da hankali akan wannan littafi sakamakon ba mu samu tabbacin littafin da za mu ci gaba da yi ba, sai muka saka littafi biyu. Wannan satin sai mu yi wancan, wata sati sai mu yi wannan. In ba mu manta ba, a wancan satin mun karanta littafin nan na hatta jalasa ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi wa qala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhbirni anil islam. Qala الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فأجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن شره حلوه ومره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. Manzon Allah galiban, amma yakan zo gurin manzan Allah ne a siffan wani sahabin manzan Allah sunansa Dihiyatul Kalbi, wani kyakkyawa ne cikin sahabban manzan Allah. To Jibrilu in ya zo zai zo, yakan zo a kamanninsa, fari tas, gashinsa baki kirin, babu alaman tafiya tattare da shi, kuma babu wanda ya san shi a cikin sahabban manzan Allah. Da ya zo ya zauna kusa da manzan Allah, ya jingina gwiwoyinsa jikin gwiwoyin manzan Allah, ya kuma ɗaura hannayensa a kan cinyoyinsa, sai ya kira sunan annabi ya ce ya Muhammad. Duk da kiran sunan manzan Allah da ya Muhammad Allah ya hana, amma wasu sun ce ya faɗa ne kafin a saukar da hanin, wasu kuma sun ce a'a, ai Allah ne ya ce ya Muhammad ɗin, Jibrilu da ya zo shi kuma ya faɗa. Amma ai ko Allah ma shugabanmu mahaliccinmu baya kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya Muhammad, ya Muhammad. A duk Qur'ani babu yanda Allah ya kira annabi da ya Muhammad, sai dai Allah ya kira shi da wani kira na girmamawa da mutuntawa fiye da ya unnida. Duk da Allah shi ya halicci manzon Allah, amma Allah ya girmama manzon Allah ta hanyar da baya kiran sunansa kai tsaye, yakan kira shi da girmamawa. To Jibrilu sai ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhbirni anil islam, ka bani labari menene musulunci. Sai manzon Allah ya ce al-islam an tashhada an la ilaha illallah, musulunci shine ka shaida da la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, ka tsayar da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumin watan Ramadan, sannan ka yi hajji idan kana da iko. Sai Jibrilu ya ce wa manzan Allah sadaqta, ka yi gaskiya. Sai sahabbai suka ce fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu, sai muka ji mamaki yana tambayan annabi kuma yana gaskata manzon Allah. Ƙala sai ya sake cewa fa akhbirni anil iman, ka bani labari akan imani. Ƙala sai ya ce imani shine an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikun Allah, wa kutubihi da littattafan da Allah ya saukar, wa rusulihi da manzannin Allah, wal yawmil akhir, kai imani da ranar alkiyama, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma kai imani da kaddara da alheri da sharri duka. Ƙala sai ya sake ce masa sadaqta, kayi gaskiya. Ƙala sai ya ce fa akhbirni anil ihsan, ka ban labari menene ihsan, kyautatawa. Ce ihsan shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, idan kuma baka ganin sa, fa innahu yaraka, shi Allah yana ganin ka. Qala ya ce fa akhbirni anis sa'a, ka ban labari akan alkiyama. Qala sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Ƙala sai ce fa akhbirni an amaratiha, ka bani labari akan alamomin alkiyama.
Ƙala, sai ya ce, an talidal amatu rabbataha, kuyanga ta haifi uwar gijiyanta. Wa an tara alhufata al'urata al'ala, sannan ka ga waɗanda ba su da takalmi, ba su da kaya, tsaraitattun mutane, talakawa, ya tatawaluna fil bunyan ri'a ash-sha'i, masu kiwon akuya, ya tatawaluna fil bunyan, masu kiwon akuyoyi, kaga sun zo sun zama manyan mutane, suna gine-gine, suna tsawaita gini. Summan talaka, sai ya tafi. Falabistu maliyan, sai muka zauna wani tsawon lokaci kamar na kwana 3. Sun maƙala li sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce min, a tadri man sa'il, ka san waye yayi tambayoyin nan? Qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, da Allah da manzansa su suka sani. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, fa innahu Jibril, ai Jibrilu ne, atakum, ya zo muku, yu'allimukum dinakum, ya zo domin ya sanar da ku, ya koya muku addininku. To, wannan hadisi a taƙaice wanda ya rawaice shi shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu, daga gurinsa aka samu hadisin, kamar dai hadisin farko. Kuma a taƙaice mun san waye Sayyidina Umar, ba mu bukatuwa zuwa ga yin wani bayani gwargwadon abin da muka yi bayani a karatunmu na hadisin farko. Na biyu, wannan hadisin yana koyar da addini. Idan an ce addini shine musulunci, inna addina inda Allahil islam, addini a gurin Allah shine musulunci. Duk wani addinin da za a ce addinin kaza, addinin Buda, addinin Yahudu, addinin kaza, Kiristanci, wannan duka gaba ɗayansa ba za a kira shi da addini ba a dokan Allah. Addini ƙwaya ɗaya shine addinin musulunci. Inna dina inda Allahil islam, addini a gurin Allah shine musulunci. Wa man yabtagi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, duk wanda ya nemi addini da ba musulunci ba to Allah bai zai karɓa ba. Addini ƙwaya ɗaya ne shine al-islam. Duba gida idan akwai ruwa ka ɗauko mu. Addini ƙwaya ɗaya ne shine al-islam, musulunci. Saboda haka addini, sannan idan an ce addini, addini ya ƙunshi abubuwa ne guda uku. Ya ƙunshi abubuwa guda uku. Da akwai shari'a, akwai tariƙa, akwai haƙiƙa a cikin addini. Idan an ce shari'a shine doron abin da annabawa suka zo da shi ga kowa da kowa, kuma suka kira kowa da kowa zuwa ga wannan abin, shine shari'a. Idan kuma an ce haƙiƙa shine ɗariƙu tazkiyatin nafsi, ko ɗariƙa shine wato hanyar tazkiyatun nafsi. Bayan mutum ya zama ya hau kan shari'a, to ya ƙawatu da kyawawan ɗabi'u na tazkiyatun nafsi, wanda Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wato ya ɗabi'antu da tazkiyatun nafsi, wanda wannan tazkiyatun nafsi ɗin shine zai ja shi ya ɗaura shi akan hanya na saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga daga shari'a shine abin da aka kira kowa da kowa, to Allah yana sake wani kiran daban a keɓance zuwa ga bayan mutum ya zamanto musulmi, to ya zamanto mumini mai aiki mai kyau, mai yawan zikiri, mai yawan ibada. To daga nan kuma mutum sai ya kama hanyar at-tariqa, shine hanyar gyaran tazkiyatun nafsi, hanyar sadar da tafiya da Allah subhanahu wa ta'ala, yawan zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, nawafilul khairi, ayyuka wanda ba farilla ba ne, sai ka ɗauka ma kanka domin wato ka samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗariƙa kenan. Idan an ce haƙiƙa kuma shine a isa zuwa ga manufan da Allah ya turo annabawa da shi. Ainihin manufan da Allah ya turo annabawa da shi shine mutane su tafi zuwa ga Allah. Fafirru ila Allah wa anna ila rabbikal muntaha. A tafi a je a sadu da Allah subhanahu wa ta'ala, a bar ruɗin duniya, a bar yaudaran duniya, A sadu da haƙiƙanin tafiya shine saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ake nufi da alhaƙiƙa. Saboda a zahiri duk abubuwan da suka kewaye ka ta ko'ina hawajiz ne da hawajib, hujubai ne, hujub ne da suka tattare ka gabarin saduwa da Allah, da ranka, da abin da aka daidaita rai din, wa nafsu wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, da duniya da abin da aka ƙawata duniya da shi, da duk abin da ba Allah ba, wasu abubuwa ne da suke sha makance ka gabarin ganin Allah. To Allah kuma yana kiran ka zuwa ga saduwa da shi a haƙiƙanin tafiya, shine alwusulu ila Allah subhanahu wa ta'ala wa ma'rifati Allah subhanahu wa ta'ala, saduwa da Allah da sanin Allah. Shine Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce, la tarhal min kaunin ila kaunin ka himarir raha yasiru wal makanu alladhi irtahala ilayhi. Ko menene yake ya faɗa? Yace kar ka zamanto wato kaman jaki, ka ɗauko kaya daga gida ka kai gona, ka ɗauko kaya daga gona ka kawo gida, kullum ka taso ne daga gona da ka je gida. A'a, ka zamanto tafiyanka zuwa ga Allah ne, wa anna ila rabbikal muntaha. Ma'ana ya zamanto duk abin da kake yi kana yi ne domin ka sadu da Allah, ka samu yardan Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Ya zamanto ainihin tafiyanka shine ta haƙiƙin sairin ka zuwa ga Allah, ka sadu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ake nufi da ake nufi da ash-shari'a da at-tariqa da al-haqiqa. Duk da idan an faɗaɗa za a ga kowanne da akwai gwargwadon ta'arifin da masana a wannan ɓangaren suke masa. Shi yasa da mu ga da'irar malaman musulunci da'ira ne mai faɗi, da'ira ne mai girma, da'ira ne da wasu ɓangare ba za su iya isti'abin dukkanin abin da yake cikin shari'a ba. Don haka da ka ga wani da'iran da'ira ne da suka kula da ɓangaren tantance hadisai, wani da'iran da'ira ne da suka kula da ɓangaren wato tafsirin Alƙur'ani mai girma da kuma wato tabbatar da tafsiri ɗin in bil ma'asur ne, in bil sunna ne, idan bil ra'ayi ne, duka gashi nan. Wasu ɓangaren kuma a'a, sun kula da yadda za a kula da harshen Larabci kar ya lalace, domin in harshen Larabci ya lalace to zai shafi addini, saboda addini an saukar da shi ne da Larabci. Wasu kuma suka zo suka ce a'a, mu kuma za mu kula da wato wannan ran, tazkiyatun nafsin nan, ran nan da ake so mutum ya kyautata ta, ya horar da ita, ya sadar da ita da Allah, to yaya za a yi a kyautata wannan ran? Wasu kuma sai su ce a'a, za mu kula da ɓangaren aƙida. Wasu kuma su ce a'a, da mu kula da ɓangaren tsarki na gaɓoɓi da tsarki na ibadan zahiri da sauransu. Shine da a ce maka akwai ulama'ul mazahib, su ne fuqaha, akwai usuliyun, akwai ulama'ul hadis, akwai ulama'u mustalahi ahli al-athar, akwai ulama'ul tafsir, akwai ulama'ul kalam. Ga sunan dai gwargwadon kowa abin da ya ɗauka zai hidimta ma shari'an Allah. Don haka shari'a abu ne mai faɗi, addini abu ne mai girma, amma addini a gurin Allah shine musulunci. Duk wanda ya zo ma Allah da abin da ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka a nan ana bayani ne na waɗannan matakai ƙwaya nawa? Ƙwaya ukun da na mana bayani: shari'a, tsarika, haƙiƙa. Jibrilu da ya zo gurin manzan Allah, annabi yana zaune da sahabbansa. Mun san majalisin manzan Allah, majalis na manzan Allah. Mun karanta aya a cikin Ash-Shama'il, mun karanta a cikin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa: majlisuhu majlisu ilmin wa haya'in wa amanatin la tuhtaku fihi al-astar wa la tu'banu fihi al-hurum. Wajen fadan manzan Allah, majalisan manzan Allah, majalisan mutunci da ilimi da kunya da amana. Ba a zagin mutane, ba a tona asirin mutane, sannan ba a ambatan laifin mutane. Majalisa ne da wanda ya zo yana da damuwa za a ɗauke masa damuwansa, wanda ya zo bai da ilimi za a ba shi ilimi. Shi yasa a gaba ya ce yadkhuluna alaihi ruwadan wa yakhrujuna adilla. Sahabbai in za su zo gun manzo Allah sukan zo jama'a jama'a, wannan su zo, wannan su zo, amma kowanne in suka tashi fita da su fita adilla, suna tare da ilimi mai yawa.
Saboda haka wato majalisar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ma ya kamata a kira ta da majalisan koli. Duk wata majalisa in ba na manzan Allah ba, to ba majalisan koli ba ne. Majalisa ne dai ta abin da ake yi ana yi a gurin, amma majalisan koli wanda ake tattauna dukkanin abin da ya shafi halittun Allah a duniya da lahira, to shine majalisan manzan Allah. Da a ba da ilimi, za a ba da guidance akan abin da ya shafi lafiya na rayuwar mutum, kula da society, kula da tattalin arziki, kula da shugabanci, kula da abin da ya shafi ɓangaren sojoji, mayaka kenan, kula da abin da ya shafi ɓangaren waɗanda za su tafi yaɗa ilimi, kula da talakawa, kula da ɓangaren zakka, a rabon gado. Duka majalisar manzan Allah ita ce take dunkule da wannan majalisa. Da haka ita ce majalisan koli. Ko me ka je a majalisar manzan Allah, babu abin da babu a nan. Ko me ka je akwai, ba ka bukatan sharhi ko wani ta'arifi. Shi yasa shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu malamai suka ce duk yaren duniya manzan Allah yana yin magana da wannan yara, kowane yare. Saboda Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Kowane annabi min turo shi ne yana magana da yaren mutanensa. Duk duniya kuma gaba ɗaya, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Shi kuma annabi ba iya Larabawa aka turo ba, an tura ma Larabawa, an tura ma Turawa, an tura ma Ajamawa gaba ɗayansu kenan ala wajhil umum, Hausawa, bare bare, Buzawa, kowa an tura masa manzan Allah. Don haka duk gunda manzan Allah ya zo, annabi zai iya magana da waɗannan mutanen da yaren da wannan mutanen suke ji, saboda shi an turo shi ne da harshen mutanensa. Don haka kuma duk duniya mutanen manzan Allah ne. An fahimci wannan ko? Shi yasa an ce akwai waɗanda suka taɓa zuwa gurin manzan Allah. Da suka zo gurin manzan Allah, kowa yi wa manzan Allah tambaya daban-daban. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Aka ce annabi sai ya yi magana da bai shige kalmomi guda da bai fi a ƙirga su ba. Annabi sai ya ba ma kowa amsan tambayan da ya zo da shi. That means manzan Allah an ba shi jawami'ul kalim, yana magana wanda magana ba mai yawa ba, mujis, amma kuma maganan ya zamanto muttasilul ma'ani, kasirul ma'ani, mai ɗaukan sharhi da yawa, wanda da a taru domin a yi sharhin maganan manzan Allah. Walau anna kullal alamina ta'allafu ala madhihi lam yablighu ba'da wajibi. Da kowa zai zo ya yi rubutu, to ba da a iya rubuta haƙiƙanin abin da ya shafi maganganu da ma'ani na maganganun manzan Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na'am. To Jibril ya zo gun manzon Allah, amma ya zo da wasu alamomi. Daga cikin alamomin, ya zo ne a siffan wani mutum, amma na faɗa mana mafi yawa yakan zo a siffan Dihiya, sahabin manzan Allah ne. An ce kuma Jibrilu ya zo gurin manzan Allah a tsawon shekaru 63 na manzan Allah a duniya, ko shekaru 20 da wanda manzan Allah Jibrilu yake kawo masa wahayi. To Jibrilu sai da ya zo gurin manzan Allah sau 124,400, sau 124,400 adadin zuwan Jibrilu gurin manzan Allah. Wasu kuma sun ce sun faɗi magana saɓanin wannan. Sai aka ce ya zo da tufafi fari sol, shadidu bayadi siyab, tufafin safari, shadidu sawadi sha'ar, mai tsananin bakin gashi. Wannan abin da za a ɗauka daga cikin wannan shine mai neman ilimi ana buƙatan ya zamanto mutum wanda yake da tamakkuni wajen gyaran jikinsa da tsaftan jikinsa. Akwai abubuwan da aka hori mai neman ilimi da su, kuma duk wanda yake son ya samu ilimi to ya kamata ya sifantu da waɗannan sifofin. An ce Sidna Ali ibn Abi Talib ya sifanta su da abubuwa guda shida.
A wasu baitoci, ku tashi ku tafi gida, ku tashi ku tafi gida. Ya sifanta su da wasu sifofi guda shida a cikin wasu baitoci. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani. Ba za ka samu ilimi ba sai da abu guda shida, zan baka labarinsu. Zaka'un, akwai ƙwazo da dagewa, wa hirsun, da kuma kwaɗayin ilimin da son ilimin, wastibarun, haƙuri da dagewa, wa bulghatun, da kuma guziri, wa irshadu ustazin, da samun malami masani wanda zai na nuna maka littafin da za ka yi daga littafi kaza sai littafi kaza, kuma zai na yi maka nasiha, wa tulu zamani, da kuma ɗaukan dogon lokaci kana yin karatu. Waɗannan abu guda shida su suke ba wa mutum wato tamakkuni, ya samu ilimi, ilimi mai yawa, kuma ilimi ya zamanto mai albarka. To akwai abubuwa na da ake so ɗalibin ilimi ya sifantu da shi. Daga ciki da akwai kyautata sifansa, kyautata sifa, ka kyautata hai'anka da kamanninka. Allah bai hana mutum ya kyautata hai'ansa da kamanninsa ba. Babban gudun duniya shine mutum ya nisanci haramun, ba wai mutum ya ƙi saka tufafi mai kyau ba. Saka tufafi mai kyau alama ne na annabawa. Annabawa tufafinsu mai kyau ne, sai dai kuma ba wai tufafi na fariya ko alfahari ba, don Allah ba ya san fariya da alfahari. A tufafinsu ko da yaushe da ka gan shi tufafi mai tsafta. Shi yasa wani hadisi manzon Allah ce abgadul ibadi ila Allah man kana saubahu khairun min amalihi, an yakuna siyabuhu siyabul anbiya'i wa amaluhu amalul jabbarin. Mafi bayin da Allah ya fi fishi da su su ne wanda tufafinsu ya fi aikinsu kyau. Tufafinsu da ka ga irin tufafin annabawa tsaf tsaf, amma kuma aikinsu aiki irin na masu girman kai. To annabawa tufafinsu mai kyau ne, tufafinsu tsaftatacce ne. Don haka kai ma ka ɗauki wannan sunnan na tsaftace jikinka da tufafinka, sabila da tsafta yana daga cikin imani. Annazafatu minal iman. Kar ka zo cikin mutane cikin mummunan yanayi, kar ka zo cikin mutane kana cutar da mutane da wari, kar ka zo cikin mutane kana cutar da mutane da mummunan kamanninka ko warin bakinka. Wannan yana daga cikin abin da aka ce in mutum ya ci tafarnuwa ma an ɗauke masa zuwa masallacin juma'a, sabila da wannan warin zai cutar da mutane. An fahimta ne? To ya zo shadidu bayadi siyar, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ar, mai tsananin baƙin gashi, la yura alaihi asaru safar, babu alaman tafiya tattare da shi, ma'ana babu wani ƙura ko jikata tattare da shi. Wala ya'rifuhu minna ahad, ba wanda ya san shi a cikinmu. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wa sallama fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi. Ya zauna a gurin manzon Allah, ya saka gwiwoyinsa jikin gwiwoyin manzon Allah, sannan ya saka hannuwansa, tafukansa akan cinyoyinsa. Yana nuna maka idan mutum ya zo neman ilimi to ana son ya girmama ilimin kuma ya girmama ma'abota ilimin. Duk wanda ba zai iya girmama malami ba to ya haƙura da neman ilimi. Fasbir bida'ika in jafauta tabibahu waqna bi jahlika in jafauta mu'allima. In dai ba za ka iya jin nasihar likita ba to ka haƙura da ciwonka. Haka malami ma in ba za ka iya masa ladabi ka masa biyayya ba to ka haƙura da jahilcinka. Shi yasa suka ce adi shaykhaka wa in abkaka innahu lil khairi kad hadaka. Shehu Ibrahim ya yi irin wannan maganan a cikin Ruhul Adab. Ka bi malaminka ko da malaminka zai saka ka kuka. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya ce ana abdu man allamani harfan in sha'a ba'a wa in sha'a ataqa wa in sha'a istaraqqa. Ni bawa ne ga duk wanda ya sanar da ni harafi ɗaya, zan bi shi. In ya ga dama ya sayar da ni a kasuwa, in ya ga dama ya yantar da ni, in ya ga dama ya bautar da ni, duk abin da ya ga dama ya yi da ni. Man allamaka harfan wahidan mimma tahtaju ilaihi fi dini fa huwa abuka fi dini. Wanda ya sanar da kai harafi ɗaya wanda baka sani ba a addini, babanka ne a addini shi.
Kaga kuma uba a addini shine magajin manzan Allah, tunda annabi shine uban addinin gabaki ɗaya. Saboda haka yana da kyau ƙwarai ƙwarai da gaske kulawa da ladabi wajen neman ilimi. Don mu abin da muka karanta farko farko, kana fara idan kana fara budewa wajen zamowa ɗalibin ilimi, za a ce ga littafin Ta'alimul Muta'allim, Tariqut Ta'lim, ka saka wannan littafin. A littafin nan za a koyar da kai tarbiyya da ladabi na neman ilimi kashi-kashi, wanda in kana zaune a gaban malaminka ba za ka na ɗaga ido kana haɗa ido da shi ba. Malaminka ba da ka shiga gabansa yana tafiya, kai ka shiga gabansa kana tafiya ba. Malaminka ba da ka zo ka hauro kansa da takalmi a kafanka ba. Kai ɗan malaminka idan ka gani sai ka girmama ɗan malaminka, ɗan malaminka ɗan ƙaramin yaro. Haka muka gani daga gurin sahabbai. Sayyidina Abubakar fitowa ya ga Sayyidina Husaini yana wasa da ‘yan uwansa yara a lalloki. Sayyidina Abubakar ya ɗauke shi ya ɗaura shi a wuya, yana sumbantansa, yana ce bi abi shabihan bin nabiyyi la shabihan bi Ali. Ai na fanshe ka da babana, masayiduna Alhassan yake faɗa. To mutum zai zamanto wajen girmama malaminsa, har ta 'ya'yan malaminsa zai zamanto yana girmama su, yana mutunta su. Ba zai miƙe kafa a gaban malami ba. Kai ba malami ba, tawada, idan ga tawada can, ba da ka miƙe kafanka kana raba kafanka da jikin tawada ba saboda girmama tawada. Haka wato abokan malaminka da wanda suke da dangantaka dukka dai zamanto da akwai kimma wajen girmamawa da tawadi'u da kaskantar da kai da hidima da sauransu. Wanda gashi nan za mu samu in muka je duk da mu samu cikin labarin sahabbai yadda suka rayu da annabi, magabata yadda suka sha wahala wajen neman ilimi da kuma yadda suka hidimta wa malamai. Saboda haka dole sai mutum ya kyautata. Ta'alimul Muta'allim duka da ka ga yadda aka karantar da irin waɗannan adab ɗin. In ke jin Ta'alimul Muta'allim ne har akwai wani baiti da Farisiya ko ya raba da battar da azma raba da haƙƙi zati baki Allahi samad, ya raba da aratta rasuwal jahim, ya rati ku kirata ya ban na'im. Nakalto abubuwa ya raba da yaren Farisanci ne ba Larabci ba ne. Shi yasa da aka ga mafi yawa yanzu ilimi bai da albarka. Mutum dai zauna ya ji wa'azinka yanzu dan anjima in kai magana da bai birge shi ba kawai sai ya zage ka, ko in kai maganan da bai tare da wannan abun kawai sai ya zage ka. Kuma fa wai ya yarda kai malami ne, dai tsaya ya saurare ka, amma kuma dan anjima kaɗan dai zage ka. Wannan duk yana cikin tafiyan ilimi da tafiyan albarkan ilimi. Dama kuma inna Allah la yaqbilu al-ilma intiza'an walakin yaqbiduhu biqabdi ulama. Allah baya ɗauke ilimi, sai dai kawai a kwashe malamai, a kwashe albarkan ilimin. Malamai masu ilimin su yi ta rasuwa, sannan albarkan ilimin ya tashi cikin al'umma. Yanzu dai babu wanda zai ce babu ilimi cikin al'umma, akwai ilimi kullum ana karantarwa, amma sai kaga yaro ƙarami ya zo yana ta zagin malami. Ƙila malamin dan ƙungiyar su ba ɗaya ba, ƙila malamin dan fahimtar su ba ɗaya ba, ƙila malamin to wannan ko da a ce fahimta ba ɗaya ba ne, zubar da tarbiyyan al'umma ne ga baki ɗaya. Ya zamanto ƙarami zai iya zagin babba, ya iya raina babba, ya iya walakanta babba. Allah ya kare mu. Ya tambayi manzon Allah ya ce ka bani labari akan musulunci. Mun ji menene musulunci. Musulunci abu guda biyar ne. Wanda ya shaida waɗannan abubuwan ya yi imani, ya yi, to musulmi ne shi. Musulunci abu ne mai sauƙi. Babu wani wanda zai zo ya ce kai ba musulmi ba ne bayan ka ce la ilaha illallah, sai dai idan musuluncin na gidansu. Amma in musuluncin manzan Allah ne, wanda ya ce la ilaha illallah yana cikin zumman musulunci. Jininsa ya haramta, mutuncinsa ya haramta, dukiyansa ya haramta, ba da a zage shi ba, ba da a tilasta shi ba, ba da a walakanta shi ba, ba da a bari a cutar da shi ba. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Duk rigimanka da jayayyanka da sabanin da kake da shi da mutum dan ƙungiyanku ba ɗaya ba, dan kana son ka kafirta shi, dan kana son ka kashe shi, in dai mutum ya ce la ilaha illallah, wallahi babu kan da ka iya da shi.
Ba kan da ka iya. Gashi nan musuluncin: an tashhada Allah ilaha illallah na farko, wa anna muhammadar rasulullah na biyu, wa tuqima sala sallah, wa tu'tiya zakka, ba da zakka, azumin watan Ramadan, hajji. Shikenan. Wannan su ne mene? Wannan su ne musulunci. Kai, a wani hadisin ma manzon Allah ya ce musulmi shine wanda ya ci yankanmu kuma ya fuskanci alƙiblanmu. Man akala zabihatana wastaqbala qiblatana, shine wanda ya ci yankanmu kuma ya kalli alƙiblanmu yayi sallah, musulmi ne. Kai, a wani hadisin manzon Allah ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Zamowa musulmi bai da wahala kwata-kwata, bai da wahala. Sai dai abin da yake bayan Islam ɗin, to abubuwa ne, makamai ne da darajoji masu girma da ake so mutane su yi gogoriyo wajen riskan, wato abin da zai mayar da mutum ya ɗaukaka darajar mutum a musulunci. Misalin da zan mana a ƙarƙashin wannan, mutum ne an ce ma'aikacin gwamnati ne. Daga kawai mutum ya zama ma'aikacin gwamnati shikenan ya zama babban mutum? A ma'aikata gwamnati akwai mai shara, a ma'aikata gwamnati akwai mai gadi, a ma'aikata gwamnati akwai masinja, a ma'aikata gwamnati akwai gashi nan dai, babu abin da babu. Amma matsayinsu ɗaya ne? In an ce ma'aikacin gwamnati kawai kowa matsayinsa ɗaya ne? A'a, ba ɗaya ba ne. A ma'aikata gwamnati akwai wanda yana matsayin kaza, akwai wanda yana da rank kaza, akwai wanda salarinsa kaza ne, akwai wanda ma suna cikin ahlul halli wal aqdi, da su ake kullawa, da su ake warwarewa. Don haka idan an zo an ce musulmai, ba kowa da kowa ɗaya yake da kowa ba. Matsayin wani ya fi matsayin wani gwargwadon kusancinsa da Allah. Da matakan abin da ake so mutum ya kyautata imaninsa da kaddara, ya kuma zamantowa yana da yaƙini da siƙa da Allah, amincewa da Allah da kuma yaƙini da Allah subhanahu wa ta'ala. Amincewa da Allah ya tabbatar maka da cewa duk abin da Allah ya kaddara maka to abu ne wanda ba zai wuce ba, kuma duk abin da Allah Ubangiji ya sa ya wuce maka to abu ne wanda Allah bai kaddara zai same ka ba. Duk abin da ya same ka to Allah ya rubuta zai same ka. Bawa ba zai iya cutar da kai da komai ba, komin sihirinsa, komin mulkinsa, komin kibriya'insa, komin jabarutinsa, komin jabberancin mutum, ba abin da mutum ya isa maka komai sai abin da Allah ya rubuta maka. An gane ko? To an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi, huluhi wa murrihi. Sai kuma al ihsan, an ta'budu Allah ka annaka tarahu.